Hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yaumi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinmu ya yi mana huɗuba wa zakaral gulul. Annabi ya mana wa'azi, ya mana bayani akan satan dukiyar gwamnati, kuɗin al'umma. Wa zakaral gulul, Annabi ya mana bayani a game da satan dukiyar ganima, dukiyar al'umma. Wa azzamahu, Annabi ya girmama girman masifar satan dukiyar gwamnati. Wa azzama amrahu, Annabi ya girmama al'amarin satan dukiyar gwamnati. Sun makala sai ya ce, la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce karfa na haɗu da ɗayanku ranar alkiyama da raƙumar sata da ya sata a dukiyar al'umma a kafaɗarsa tana ihu. Ya ƙulu zai ce, ya Rasulallah a gifin, ya manzon Allah ka taimake ni, ka shiga cikin al'amarina, ka cece ni. Fa'akul, Annabi ya ce zan ce mishi la amliku laka shay'a. Annabi zai ce ba abin da zan iya maka, qad ablagtuka, na isar maka tun a duniya. Annabi ya ce ba na shiga rikicin sata. Allah kaɗai ya san irin ceto da Annabi zai yi ranar alkiyama. Annabi ya ce na sanar ma kowa kes in dai sata ne, Annabi ya ce ba na shiga, bare satar kuɗin al'umma. Annabi ya ce la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyama. Annabi ya ce karfa na gamu da ɗayan kuranan alkiyama ala raqabatihi ba'irun lahu ruga, yana ɗauke da saniya ko akuya ko raƙuma ko wani dukiya na sata na al'umma. Ya ƙulu zai ce ya Rasulallah a gisni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka shiga cikin al'amarin nan. Fa aqul, Annabi ya ce ni kuma zan ce mishi la amliku laka shay'a, ba zan iya maka komai akan wannan al'amarin ka ba. Kad ablaktuka, dama na isar maka duk rikici in dai na sata ne, musamman satan dukiyan al'umma, satan dukiyar gwamnati, Annabi baya shiga ranar alkiyama. Annabi ya ce na gaya muku kes na satan dukiyar jama'a, Annabi ya ce ba na shiga, ba na shiga. Mutum zai je ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ya ce manzon Allah ka shiga cikin wannan abun. Annabi zai ce ba na shiga cikin rikicin satan dukiyar al'umma. Annabi ya ce ba na shiga. Idan raƙuma ce, Annabi mutum ce zai ɗauko ta tana ihu. Idan akuya ce, Annabi ya ce zai ɗauko ta tana ihu. Idan saniya ce, Annabi ya ce mutum zai ɗauko ta tana ihu. Idan gidaje ne, Annabi ya ce mutum zai ɗauko. Idan motoci ne, mutum zai ɗauko. In taraktoci ne, mutum zai ɗauko. In dukiyar ne, mutum zai ɗauko. Zai ɗauka ko zai ɗauka? Zai ɗauka. Annabi ya ce kuma ba zan shiga maganar ba. Ka saci kuɗin jama'a don ka gina gidaje, don ka shiga motoci, ka yi yadda kake so. A sata a wajen kwangila, a sata a wajen aiki, a sata, gashi nan iri-iri. Makaranta ce idan za a yi ta akan naira miliyan 50, sai an saci miliyan 200 wajen aikin miliyan 50 ɗin. A rubuta abu kaza a ƙara, a rubuta abu kaza a ƙara, duk abun da za a yi kuma sace shi za a yi. Sace shi za a yi. Ga yadda al'umma suke rayuwa. Ka leƙa kan kwananmu, ka leƙa ka ga yadda ake kokowa a kan kunu. Yanzu za mu shiga da 'yan agajin nan sai da suka ciro wani da aka danne shi, wallahi kunu kawai ake rabawa da dafa duka. Ga sunan yanzu nan bayan mun yi sallar la'asar, wata yarinya. Dukiyar al'umma, dukiyar sun kuma yana hannun wa'yancan. Abinda za su ci abincin na hannun waɗancan. Yana wajensu. Yana wajensu. Yana wajensu. Jama'a mun fahimta? Duk ko gwamnati ta yi abin da ya dace na aiki, duk lokacin da kaga wani project da gwamnati ta yi Shi aikin da aka yin duk ingancinsa, a tunaninka ka dinga sawwara kaman asusun fi sabilillahi aka bi cikin gari a jihar aka tara kuɗi aka yi, da kuɗin mutanen jihar aka yi, da kuɗin mutanen ƙasan aka yi, da kuɗin mutanen local government ɗin aka yi, ba fi sabilillahi aka musu ba. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Allah a Ƙur'ani ya ce wa man yaglul ya ati bima galla yawmal qiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin jama'a, Allah ce zai zo da shi ranar alkiyama. Zai zo da shi ko bai zo ba? Ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da shi. Zai zo da shi. Eh. Dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma. A ɗiba a yi abin da aka ga dama da shi, su kuma al'ummar ko oho. Allah ya samu dace. Wala ta ya yi tsanani. A yana daga cikin babban abin tsoron da alkiyama take da shi, yadda kowa ba ruwansa da kowa ɗin nan.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa'iza nufika fi suri, Allah ce da zaran an yi busa a cikin ƙaho, ba tashin alkiyama ba, fala an saba bainakum, Allah ce ba wata alaka tsakaninsu, ba wani yaya, ba wani baba, ba wani ƙani, wala ya tasa'alun, kuma ba wanda zai tambayi wani. Malam, ko a Najeriya ne aka ce ba ruwan kowa da kai, ai zaka takura. Balle a lahira, balle a lahira. Yana daga cikin abin tsoron da lahira take da shi, malam, ba ruwan kowa da kai. Kaga wannan ba ruwan kowa da kai din, ka zauna kai tunani aka. Ba ruwan kowa da kai, ba ruwan mahaifiyarka da kai, ba ruwan mahaifinka, ƴaƴanka ba ruwanka da su, su ma ba ruwansu da kai, matarka ba ruwanta da kai, kai ma ba ruwanka da ita. Ka kalli wannan rayuwa. Shine ma'anar lan tanfa'akum, haka ne ko? Arhamukum wala auladukum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Lan tanfa'akum arhamukum, zumunci Allah ce ba zai amfane ku ba, wala auladukum, ƴaƴa ba za su amfane ku ba. Kowa hidimarsa zai. To wannan abun ai abun nazari ne. Duk anguwa, duk duniya a ce ba ruwan kowa da kai, abun akwai tashin hankali a ciki. To kaga gwanda kai ka yi ruwa da ayyukan alkhairi. Eh, gwanda ka yi ruwa da ayyukan alkhairi. Allah ya ce walau kana za qurba innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Iyaka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargadan waɗanda suke tsoron ubangijinsu ne tsakaninsu da Allah a cikin zuciyarsu. Hum bil ghaibi wa aqamus sala, kana gargadan waɗanda suke tsoron ubangijinsu ne a fake, wa aqamus salata kuma suka tsaye da sallah. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wanda ya tsarkaka, ya tsarkake kansa, ya gyara kansa, ya zam nagari, ya zam mutumin kirki, fa inna ma yatazakka li nafsihi, to yana tsarkaka ne ma kansa. Jama'a mun fahimta? In mutum ya zama mutumin kirki, Allah ya ce ya zama ne ma kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata, kun yi mutunci, kun mutunta, Allah ya ce kun mutunta ne ma kanku. Wa in asatum falaha, in kun yi rashin arziki kun munana, Allah ya ce nan ma wa kanku. In ka ji mutum na ta daddanna ashar, Allah ya ce wa kansa. Zai yi ashar ɗin kai a rubuta ma a littafin ka ne? Kuma za a zo mishi da ashar ɗinsa ko ba za a zo mishi da shi ba? Za a zo mishi da shi. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha.
فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan falinafsihi, wadda ya aikata aiki mai kyau wa kansa, wa man asa'a fa alaiha, wadda yayi mummuna makansa. Qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
Akwai lokaci? Yawwa. Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haske, wayewa, basira ya zo muku daga wajen Ubangijinku, shine shari'a kenan, Alqur'ani da sunna. Faman abasara falinafsihi, Allah ya ce wanda ya buɗe ido ya gani, ya gani makansa. Wa man amiya, wanda ya makance, haka ne ko? Wa man amiya fa alaiha, Allah ya ce shi ma kansa. Yanzu mun tashi daga karatu sai ka ce kai za ka rufe idonka haka da ka koma gida. Ni in na buɗe ido na sai in gagara tafiya gida. Allah ce wanda ya buɗe ido makansa, wanda ya makance wa kansa. Shiriya dai ga ta nan. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce duk wanda yake tsarkaka, yake tsarkake imaninsa, yake tsarkake aƙidarsa, yake tsarkake tafarkinsa, yake.